A lokacin da nake addinin Musulunci, a kowace rana ina wa Muhammadu salati 1000 a kullum, da zimmar Allah ya min salati 100,000. Ana nan sai ga wata aya a cikin Ƙur'ani tana cewa, "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa alimu taslima." Wato Allah da mala'ikunsa suna wa Muhammadu salati. To a nan tambaya da nake da ita zuwa ga musulmai ita ce, idan har Allah da mala'ikunsa za su yi wa shi Muhammadu salati, to wani Allah ne mai karɓa? Domin kai idan kai musulmi, idan kai mu Muhammadu salati, Allah ne zai yi maka. To shi Muhammadu, idan Allah da mala'ikun suka yi masa, wani Allah ne zai yi musu su salatin? Kuma wani Allah ne zai karɓa? Wato a nan ina so ku zo ku fayyace min wannan, ku fassara min wannan ayar. Idan har za su yi masa salati, to wani Allah ne mai amsa? Dole akwai wani sama da Allah kenan. Ina jiran amsa.
Ɗan aikin arna, ga amsarka, kamar yadda ka nema ka ce musulmi kana son su baka amsa ta ayar da ka kawo. Sai dai kafin na baka amsa, bara in maka gyara a aya. Ayar abinda ta ce, Allah subhanahu wata'ala ta ce, "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Kai kuma da ka zo sai ka ce, "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi." Maimakon wa sallimu sai ka ce wa alimu. Nan gurin ba wa alimu bane. Ka koma gurin arnan da suka turo ka su ƙara koya maka ayar, domin baka iya ba. Na farko, kamar yadda ka nema wa musulunci ba a addinin ku ba, mala'iku su ma suna cikin bayan Allah, ba bauta musu ake ba. Shi yasa da Allah da aka ce inna Allah, hakika Allah da mala'iku suna salati, su mala'ikun da kai magana su Allah zai, domin ka ce abin da yasa kai wato ko ka daina yi ko sanda kana musulmi, kuma wallahi baka taɓa zama musulmi ba, kai ƙarya kake yi. Kai daga ganin fuskar ka kana cikin muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Kana cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ce, "Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina, yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun." Kana cikin munafikan da Allah ya tsine musu albarka, kuma Allah ya ce, "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar." Hakika munafikai suna kasan kasan wutar jahannama. Kai kana cikin su tunda koda musulman unguwarku da na garinku wataƙila sun ga kana sallah tare da su, kai ba sallah kake yi ba, ko kuma kana yin sallah ne saboda wata manufa, kuma ga manufar ka din a ƙarshe dama kana son ka fito a arnan ka sak, kuma yanzu ka fito a arne din. Kamar yadda na faɗa maka, ne maka gyara can, kuma na tabbatar maka da su mala'iku su ma bayan Allah ne. Sannan amsar ka ta ƙarshe wadda ka ce to shi Allah tunda shi ma yana salati, to shi ma kenan akwai wani Allah a saman sa wanda zai biya shi. Yanzu kai a matsayinka na wanda kake rai cewa Yesu shi ya halicce ka, da Allah halittar ka da Yesu, shin a raɗin kansa yayi ko sai da wani ya biya shi, ko yana sa rai nan gaba akwai wanda zai biya shi? Na san amsar shi ne Yesu ya halicce ka. A wannan na lissafi ne according to calculation na Christianity calculation. Suna rai cewa Yesu shi ne Allahnsu, shi ya halicce su. To shikenan, according to Yesu da ya halicce ka, kamar yadda wannan shi ne aƙidarka, kuma aƙida irin ta ‘yan caca, ka ci baka ci ba, baka ci ba ka ci kenan. Wanda baya halitta ka rai cewa shi ne mahaliccinka. To mu tafi a hakan, da ya halicce ka yana jira ka biya shi ne, ko a'a akwai wanda zai biya shi? Kaga amsar a imaninka shine a'a, ya halicce ka ne don raɗin kansa. A to mu Allah mu Bai isa ya halitta don raɗin kansa ba, sai yana tunanin za a biya shi nan gaba. In dai naku Allah zai muku abu har ya kashe kansa, a kashe shi, ya ba da jininsa don ya ɗauki nauyin zunubinku. Wannan ina jin ba da jini, mutum ya gicciye, ya sa a gicciye shi, ko Allahnku ya sa a gicciye shi saboda ku, saboda nauyin zunubinku ku bayinsa, don ya ɗauke muku zunubanku duka, ya zama na cewa kun tashi a maho a raha, duk abin da kuka yi na rawa da waƙa a church kun yi a iska, zunubin ya ɗauke muku. In dai har Allahnku zai iya kashe kansa saboda wannan raɗin kansa, to da kashe kai da yin salati, da Allah wanne ne fi sauƙi? Ni na san ko kana shan giyar wake ko da kwakwalwar kifi ce da kai, na san amsa shine ai faɗin salati kaɗai, faɗin salati kurin, furta lafazan salati shi yafi sauƙi sama da wanda zai kashe kansa dan ɗaukan zunubin bayi. To ku da kuke rai Allah ku ya kashe kansa dan ya ɗauki zunubanku, mu Allah mu dan yewa wanda ya fi so shine dan gatansa Muhammadu Rasulullah dan ya masa salati. To menene a wurin? In dai har Allah ku zai kashe kansa kuma baya buƙatar ladan gurin kowa, yayi ne dan ku, to mu ma Allah mu, Allah Annabi Muhammadu yayi salatin ne dan shi Annabi din, dan ya kai ayi salatin dan shi saboda ɗaukakarsa a gurin Allah da matsayinsa da abin da Allah subhanahu wata'ala yake ɓance shi da shi cikin bayinsa. Shi yasa shi ne ɗan gatan Allah. Mu a aƙidan mu ta musulmai babu ɗan gata saboda shi a gurin Allah. Saboda haka salati ma da Allah ya masa, yo ai so mun taɓa ne, ai kaɗan ne daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya masa alƙawarin zai bashi. Ka gane ai? Saboda haka abin da nake so ka gane, in dai har kana neman wa zai biya Allah, to ka je ka nemo wa zai biya Yesu da ya mutu don zunubi. Wannan aikin da babban aiki ne na ya kashe kansa, to wa zai biya shi? Halittar ka da yayi, wa zai biya shi? Aljannar da a ganinka wannan haukan da kake na wannan aikin da kake kai a ganinka, shin wai in ka mutu a haka, dan idan Allah ina son idan zaka saurari wannan bidiyon nawa, wannan maganar tawa kai, ina so da Allah zaka saurara, da Allah ina son ka cake kanka ƙasa, sandunan nan na hannunka su da sama, domin sun fi ka fahimta. Dan na rantse da Allah, sandan hannunka da kake dogarawa wallahi ya fi ka ganewa. Dan in sandan ne kai ne sandan, to sandan da ba zai faɗi haka ba, domin shi sandan yana da fasahar da ina jin bai taɓa ka da kai ba. Amma kai gashi yanzu ka da sandan saboda baka ganewa, baka da fasaha. Shi yasa da Allah ina roƙon ka shawara, da Allah zaka saurari bidiyon nan, da Allah ka sake kanka ƙasa, domin kwakwalwarka ba ta ja, kunnenka in ya ji ma jin ba zai amfani ba. Amma in sandan ne a saboda wataƙila ya fahimci abin da kai baka fahimta ba. Ni shawarar da nake baka kenan, domin wallahi sandan ya fi ka ganewa, sandan hannunka nan da kake dogarawa. Shi yasa nake baka shawara da ke sau kai kanka ya cake kas kafa, ka zo ka dago sama, domin baka da kafa da sandan shine kafa ka, to sandan ya fi ka fahimta. Domin inda ka yi tunani, da ka yi shawara da watakila waɗanda suke watakila masu basira cikin fastocin ku, domin a cikin fastocin ma akwai waɗanda suke da ɗan basira ɗan kaɗan, duk da dai marasa basira su suka fi yawa. Irin wancan ɗan Nijar ɗin bai kama da 50 liters, ina jin shi ne ma yasa ka zo kai wannan tambaya, shi yasa ka zo kai wannan molan kan da shirman, domin wannan maganganun irin nasa ne, irin bayanansa ne. To amsa shi ne, in dai Yesu ya mutu don zunubanku araha, to saboda haka ai mun babi aula Allahnmu yi wa Annabi sallama salati dan shi Annabi din ya isa aimar, tunda ku kun isa a mutu dan ku. Ah, okay, mu Allah mu bai da yanci yayi abin da yake so, yadda Allah kuke da yanci yayi abin da yake so, ya ƙyale ku, ya ba ku umarni ku je ku yi rawa a coci da kiɗa da waƙa, ya halicce ku ba tare da yana buƙatar komai gurin wani ba, baya buƙatar a biya shi, ya muku alƙawarin aljannar da aikin ku bai isa ya sa ku cikin ta ba, domin wannan rawa da waƙan ce lalazi ko one bedroom bungalow ba a baku, amma za a baku aljanna duk da haka. To kaga ko ashe in dai haka ne, ai Allahn da kuke bautawa, wanda kuke rai cewa shine Allahn ku, ai shi ya fi yin aikin da ya kamata a tuhume shi a gurin wa yake neman ladan wannan aikin, ba Allah mu ba wanda kake tuhumar sa wai salatin da yawa zai biya. Idan ka kawo min amsar ta Allahn ku, ayyukan da yayi dan ku na ya kashe kansa, na halittar ku da yayi, na aljannar da zai sa ku ba dan aikin ku na shirman nan da kuke yi ba, duka da ya muku waɗannan abubuwa, ka kawo min wa zai biya shi? Ko ku aikin ku ne kun cancanci hakan ne, tsabar ayyukan ku ne suka cancanta a yi muku haka, ya mutu dan ku, ya gina aljanna dan wannan bara gurbin aikin naku, ya ɗauke ku ya sa ku a ciki?
In ka kawo mun wa zai biya naku Allah din, to ni ma zan kawo maka in akwai wanda zai biya namu Allah saboda yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Saboda haka ina jiran amsar ka, duk da na san ni kan kai kan nama fa ƙarfin ka. Da Allah ka ce faston da ya koya maka magana, da Allah shi ne nake so ya zo mu take wasan da shi, domin wallahi kai baka ishe ni ba. Na tanka maka ne saboda wanda kai magana a kansa din ba a taba shi mai shiru, ko dan tayi yayi magana kansa sai mun tanka mar. Ballantana wataƙila mai kafa huɗu irin ka, kaga ya kamata mu tanka maka ai kafafuwan ka biyu da kuma sandunan ka biyu. To kaga tunda har kafarka ta kai biyu, ga hannaye kuma kaga shida, kaga ya kamata a tanka maka. Shi yasa na tanka maka, ba dan basirar ka ta kai ba, ba dan matsayin ka ya kai ba, ba dan ina kallon ka a matsayin kai ka isa. Wallahi ba kai ka sani ba kai za a tanka maka ba, amma na tanka ma saboda wanda ka taba ba a taba shi mai shiru. Kuma muna jira, ni ina jiran amsar ka. Wannan ke.